Masu kallo da sauraron tashar Muhasa a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan ku da jimirin kasancewa da mu a shirye-shiryenmu na rediyo da talabijin. Muhammad Awal Suleiman ne ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na musamman. A kwanakin baya can wani al'amari ya faru da al'ummar jihar Kano a jihar Edo, waɗanda suka taso daga kudu maso kudancin ƙasar nan bayan farauta da suka gudanar, suka taho domin su taho arewacin Najeriya gudanar da bukukuwa ƙaramar sallah. To sai dai wani al'amari ya kasance da su inda da dama daga cikinsu suka rasa rayukansu. Yanzu ga mu a cikin garin Turankawa da ke ƙaramar hukumar Bunkure a jihar Kano, inda za mu tattauna kai tsaye da shugaban wannan tawaga da aka samu wannan akasi har da yawa daga cikin suka rasa rayuwarsu. Dattijo, barka da yamma.
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
To madalla.
Masha Allah.
Da farko zan so ka fara da gabatar mana da cikakken sunanka da kuma matsayinka a cikin wannan tafiya da aka yi.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni ne Ibrahim Isa Torankawa, ƙaramar hukumar Bunkure, Sanda Ward. Ni ne shugaban tafiyar tawagar mafarauta da muke tafiya Fatakwal farauta duk shekara, shekara 22 kenan ina jagorancin tafiya. Ba mu taɓa samun akasi ko makamancin haka ba a tafiyar mu, sai bana da Allah ya nufa za mu dawo. Muna kan hanyar dawo mu gida domin bukunkunan sallah, muka tomi ƙaramar sallah a gida. To cikin ikon Allah, tun daga Fatakwal da muka taso, ƙaramar hukumar Ilele, kamfanin Suturaku wane yake aikin hanya, a nan muke a zaune. To muka taso muka tari motar Dangote muka to har muna tafe. Daga wannan lokaci muna tafe ba mu samu akasi ba har Uromi. Duk jami'an tsaro da muke tarawa ba mu taɓa samun akasi ba, sai da muka zo cikin Uromi, tsakiyar garin Uromi, muka tadda checking point na 'yan bijilantin, 'yan banga na gari na ƙasa. Suka tsare mu, suka tsare direba. Mai ya ɗauko? Ice kaya ne ya ɗauko na kamfani. Wani irin kaya? Ice makamashi na inji wanda yake bi inji wuta. Me ya shaidarka? Ya ɗauki bil ya ba su takarda, suka karanta, suka ce sun gani. Suka dawo mana da takardar. Ni ina gaban mota tare da wani dattijo, mu uku, sai yaron mota. Sai suka ce to ku ba mu guri mu huce. Sai suka ce masa ai mai ya ɗauko a sama? Ya ce ‘yan uwana ne Hausawa suka taho gida sallah. Suka ce ba su yarda da mu ba, sai sun bincike mu mu sauko. To ina gaban mota, nace da direba mu tafi. Ce ai da yake ba kowane turanci nake ji ba, in aka yi dogon turanci sai ce ai ku yake magana challenge ɗin akan ku ne. Nace mu? Ce to ai mu ba mu da matsala, mafarauta ne. Sai ce to sai ka sauka ka ba su shaidar kai mafarauci ne mu huce. Nace to. Na sauka na samu yan bijilantin ɗin shugabansu, sai na ciro ID card ɗina na bashi. Sai akwai mace guda ɗaya, sai ta karɓa. Da ta karɓa sai ta riƙe, sai ta ce ta karanta ta gani, ce ita ba wannan ne damuwa ba, me muke tafa da shi? Muke mu mafarauta ne. Saboda haka sai ta satin ɗinmu, ba ta san abin da muka ɗauko. Muka ce ba mu da wani abu daga karnuka sai naman dajinmu, sai mai da muka siyo, sai fatu na namomi muka taho da su. Ta ce ita san ba ta san wannan ba. Na ɗauki takarda ta local government wacce ake mana, na ba ta ta yaga, tare da takardar gidan zoo ta gandun daji, sai ta yaga. Na ce a ranki daɗiya za ki riƙa yaga mun? Sai ta ko same ni da bulala irin ƙwarangwaman nan, ta ko zuba mun a baya, sai na riƙe. Sai ta ce mana na thief. Na ce no thief, mu ba ɓarayi ba ne. Daga nan shi shugaban bijilantin ɗin sai ɗaga bindiga sama sai ya harbi. To daman gurin akwai matasa. Ina yin harbi suna jin ƙarar bindiga ne, da kasan kai ihu gobara wuta ta tashi, haka suka riƙa ɓarkowa matasa a cikin gari. Suka taru kam akan titin nan. Suka ce sai mun sako. Daga cikin yaranmu suka ce ba za su sako ba, meye matsalar mu? Na ce ku yi haƙuri ku sako, tunda su duba kayan su gani me muke da shi na laifi. Iya bindigunmu ne na gargajiya na toka da muke da su, ba wasu bindigu muke tafi ko na batir ba mu tafi da bindigar batir. Sai suka sauko, suna dai ja, na ce ku sauko. Suka sassauko gaba ɗaya, suka tara mu tsallaken titi.
Ga mota tsallaken arewa, suka tara mu ɓangaren gabar. Sai shi shugaban bijilantin ɗin sai ya sa yaran, sai ce wani ya hau sama ya ɗauko kaya. Da ya ɗauko bindigun ma ɗaure guda 11, akwai kuma masu guda uku. Bindigun dai gaba ɗaya na tunanin dai duka da na wasu da ba za su taho ba, ba mu san suka ce mu taho da su tunda mun rago wasu a can. Ina tunanin bindigun ko 23 ne ko 22 gaba ɗaya. Da suka sauko da wayannan ɗaurin farko, sai suka sa suka karɓi wuƙa a gindin wani yaro, sai suka sa suka yanke ɗaurin, sai suka ce mana ai Hausa people kidnapping. Ce mu fa ba ɓarayi ba ne, ba 'yan kidnapping ba ne, ga karnukan mu. Suka ce su ina. To duk wanda ya garzo daga cikin gari sai kuma su kama mu da duka. Muna zaune guri guda, an ka tashi sai a dake ka, in ka tashi sai a dake ka. Ce a da suka ga dukan ya fara yawa, shi kansa shugaban 'yan bijilantin ɗin sai ya ɗauki wannan dattijan da direba da kuma wani yaro ƙarami shi ma a cikin mu haka, ɗan auta, muna kiransa ɗan autan mafarauta. Ya suka sa isa masa ankwa a hannu, ya suka sa su a mota, ya suka tafi police station. Daga nan fa duka ake, duka ake, aka kashe mutum ɗaya, aka kashe na biyu. Shi wannan ɗayan babban abokin nawa Abdulkadir da wani da ke da katako yana faɗuwa, kan ya ɗago wani ya ɗauki dutse yana buga maraka, sai ƙwaƙwalwa ta yi tarwa da ido. Sai nake cewa da wannan ɗaya ɗan ƙaramin hukumar Bunkura, na ce ma Hudun Bela, na ce Hudu, ce oga, na ce mutanen nan fa ƙabilanci za su nuna mana, saboda haka sun yaga mana takardu kuma ba mu samu ɗauki ba, ga ba jami'an tsaro da za mu, mu kuma ba mu san na za mu kai da gudu gun jami'an tsaro ba. Ga sun kashe mutum biyu, ga na uku shi ma sun afan masa bayan duka da suke a jama'a. Ce kuma tashi mu gudu. To daman kafin mu zo wannan an sare na kafaɗa nan bata kama ba, na biyu tsakanin wuya da kafaɗa bai kama ba. Na ce masa mu tashi mu gudu, yace to muna yunkura za mu tashi da gudu, shine mai sara daga gatarin nan sai ya ƙara mun a wannan kafaɗa. Ikon Allah ya sa ya shiga, sai na dafe muka fita da gudu.
Gatarin naku ne ko kuma nashi?
Gatarin Nasu ne, na ƙarfe ne, dama musamman suke yin sa na ta'addanci, ko ta ƙarfe suna soka shi a gindi, dama musamman suke yin sa.
A nan aka yi maka wannan raunin kenan?
Eh, nan aka yi min wannan raunin, wannan saran. To cikin ikon Allah har yanzu dai gashi gurin ya warke, to amma ba na iya control ba abin da nake da hannu. Yanzu ni zo kwanciya bacci bai yiwuwa, sai kusan asuba bacci ma zai ɗauke.
An duba kuma ba wani dafi ba ne a ciki?
To mun duba, an yi scanning, takardar scanning ɗin ma tana nan. Akwai wani shi ma ɗan siyasa ne, ina daga cikin tawagar gwamna, ni ban riƙe sunansa ba, amma ana ce masa Yarima, ɗan local government ɗin Kibiya ne. Da izo nan wurin yallaɓai jajanta mana, sai iga hannu yake cewa an maka wani tallafi. Na ce tunda muka baro Iddo aka yi ɗinki aka ban magani ba abin da ya ce to bai kamata a bar hannun nan naka haka ba. Ya kira ni ko muka je muka haɗu da shi a Kano. Ya ɗauke ni a mota ya kai ni ofishin wani mataimaki dai da kashi sai gwamna. Sai ya ga ma bayani, ce mutanen nan ne da Iddo wannan matsalar nan ta sare su mafarautan nan, na je na jajanta musu amma na ga na hannu yake ciki, saboda haka ya kamata na zo da shi a tallafa masa. Ya ce eh, kai daidai. Aka je aka yi scanning ɗina, muka je asibitin Murtala, aka bani gado, aka yi mun awu. To amma tun wannan a maimakon ni mai cuta da aka kawo ni ƙarƙashin state government ba a yi mun taimako ba, ban kuma samu kulawa ba a asibitin. Ni kuɗi na 40,000 muka je da ƙanina, 43 ya ƙare da cin abinci kwana 3. To za a yi yasa Monday aka yi awon jini, muka je sai suka ce sai na ba da kuɗin awon jini. Na ce ai daga ga na aka turo ni, state government ce za ta ɗauki nauyi na. Suka ce to wannan ibani wannan takarda an koma ofishinsa. Na koma tukun ya buga statement, na dawo aka ɗauki jini. Aka ce to yau ba aiki, gobe ba aiki, jibi ba aiki. Na ce to ya za a yi kenan? Ya ce to yanzu dai aiki sai ran Talata za a koma aiki. Saboda haka sai na dawo na samu wacce take jagoran asibitin wanda muke ciki na 'yan sakala. Sai na same ta ne mata bayani, na ce to yanzu kuɗi na ya ƙare, an ɗauki nauyin, an ce za a yi mun magani, kuma gwamnatin Kano ta cire kuɗin ta biya, amma ni har yanzu magani ko na ₦10 ba mun ba, saya nake da kuɗi na. Kuma gashi yanzu an ce ba za a yi mini aiki ba sai kwana 5. Na iya tafiya gida na dawo ran Litinin da yamma ko kuma Talata da safe. Ta ce ka dawo ma da safe in dai za ka yi samu ko ba ku da matsala abin hawa. Na ce to. Sai na taho, da na koma Talata na je gurin Rozon aka bani, muka je gurin likita, ya duba ya ɗaga hannu ya ce to aiki ya kamata a yi. Lokacin rubutun da aka yi, aka yi komai, Aiki ya kamata a yi, a yanka gurin ciwon, a jawo naman a ɗinke, saman ma a ɗinke. To amma tuna na ɗaga hannunka na duba na ga ba wannan matsalar, naman yana tofuwa na yake so. In ka ce a yanka sai a yanka. Na ce in kuma ka ce a bari, na ce to ranka ya daɗe, aiki naku ne. Abin da ga ya ce abin da yafi za ka iya yin wata 3 a asibitin nan aka yanka. Ga kuma magana abinci ka ce ba mu kawo wani abu ba gwamnatance. Na ce gaskiya ce. To abin da zan baka, za a rubuta maka magani, ka je ka ci gaba da sha, sati 3 ka dawo ganin likita. Aka rubuta mun magani, ba su ban magani ba, suka ban takarda. To a matsayin su ta gama ta ɗauki nauyi na, kuma nan na kashe kuɗi 43,000, na sake komawa, ya zan ce kuma zan sake zuwa ina ganin likita? Shikenan na zo na nemi wannan magani. Muna da wani kemis nan, akwai babban kemis a Garko, suna zuwa ɗaukar sarin kaya Kano. Shikenan sai na bashi wannan takarda, na ce ga maganin da nake so, domin na nema a asibitin, a na asibitin Murtala ban samu ba, sai na tuwo gida. Shi ma sati ɗaya, ran na biyu ya samo min ƙwaya ɗaya magani, ya ce gaskiya ina wahala, amma ga katinka an samu guda ɗaya. Na ce nawa ne? Yace 4,500. To ina ta cin gaba da neman wannan magani ban samu ba, sai dai ina saya a gurinsa, ina zuwa kuma asibitin Rano ina saya har ilau. Kuma ma yanzu ma maganin ma ya daina min, duk wanda nake sha ya daina min aiki. Dama kamar na kuka zo nake maka bayani, hannun nan gaskiya ina jin abun, amma ita gwamnatin ta ɗauki nauyin an turo musu komai, amma asibitin gaskiya ba su ban kulawa ba, kuma ba su ban magani ba ko na ₦10.
Kuma baka sake wa Yarima magana ba?
Na yaron da ya haɗa ni da shi ya ce min yaya hannu? Nace da sauƙi. To zaka koma ganin likita? Nace gaskiya ba zan koma ganin likita ba, domin yanzu bani da kuɗi, ƙarfi na ya ƙare. Daga nan zuwa Kano sai na kashe 7,000 zuwa da dawowa, banda abin da zan ci, kuma sake rubuta mun magani ba bani za a yi kyauta ba, gwamnatance sai ya zan yi. Saboda haka abin da Allah hore mun a kemis zuwa asibitin mu na nan local government, na samu kuɗi ina zuwa na 5,000, 3,000 in saya, in ya ƙare in sake koma. Amma ni ba zan koma Kano gaskiya in ɗauki kuɗi na ba tunda ban da shi a zube. Yace to daga nan bai sake ce mun komai ba. Ya dai kira Yariman ya ce ma ga abin da yake faru, kuma shi bai sake kira na ba, shi ma Yariman kuma suka watsar da ni, ni ma na haƙura na Allah yi da ni. To kuma baya da haka.
Eh, kafin mu kai ga nan, ka san katse ka nayi, kana batu na yadda abin ya faru.
Yawwa.
Bayan ka ce ku gudu aka yi maka wannan sara.
Aka yi min wannan sara, yawwa. To muna cikin hakan sai muka tashi muka fita a guje, na riƙe hannuna, sai akwai mutum huɗu a gabana. To da na waiwaya na ga suna bin mu da gudu, wasu a mashina, wasu a mota, wasu a ƙasa. Sai nake cewa da yaran da suke gabana, ku saki titi, ku saki titi, ku bi layi. Ina faɗar haka mai mota ya zo ya samu mutum ɗaya kan titin ya buga, ya dawo da rubas. Suka zo suka haushi da sara, ni sai na saki layi ne gabar. Layin da na bi gareji ita fi, da na ga gareji ne ya ƙure, sai na ga wani kango da ake haɗa, sai na dawo ta bayansa sai na zagayo. To wayancan da suke bin mu gaba ɗaya suka wuce suka bi wannan yara. To akwai masu aikin yashi mutum uku da ceburi, su sun ga shigata. Da suka shiga ta sai suka biyo baya. Sai ji suna tambayar wannan yan garejin sun ga Bahaushe baraho kiriminin, suka ce su ba su ga kowa ba. To dawo da suka yi da baya duba ni, sai suka kaci da wani shi kuma Abba daga cikin yara na ɗan Garku. Sun ma tuɓe man riga a lokacin sun fara samun wuta, ya sake tashi a guje, domin lokacin da na ga kafaɗinsa da duwawunsa ya fara cin wuta, ba riga sai gajeren wando. Ya zo sai ya gifta ta wannan. To ganin wannan ya zo masu dawa nema na, ya kuma suka mance da ni, sai suka bi wannan, suka bige shi, suka jeho shi a baro. To gunda na makale na ga gun lalle ɓuyan ba zai mun ba, na sake dawowa da gudu kan wannan titin. To da kanan sai fajini sai ɗauken, sai na faɗi a fili a gefen titi. To wani ikon Allah, wannan faɗuwar da na yi a wannan filin, duk mutum bakwai a idona, wasu a kan titin gaba da ni, wasu daidai da ni, ana kashe su. Akwai wanda ma suka bi shi, ɗan unguwar Sarari ne, local government ɗin Kibiya. Wallahi in gaya maka, da suka jefe da katako ya harɗe shi ya faɗi. Wani ƙato ya zo ya hau kansa, suka ɗaure shi da igiya, suka sa shi a baro, suka zo da wutar da komai suka jefa shi. Duk wanda ya kalli wannan bidiyon za a gan shi a baro. Ina wayyo Allah, ina salati. Wallahi suka jefa shi. Bai fi kamanan da gidan Yallaɓai ba, ina kallo tsakanina da motar. To cikin ikon Allah, ni da kwana bai ƙare ba, wayata tana salin. Ina kiran yan uwa da abokan arzika, duk wanda na ga lamba wasa zan kira in ce a taya mu da addu'a. In na waiwaya na ga ba mutum kusa, sai in ce ga abin da yake faruwa. In na ji kira ba zan ɗaga ba, sai na ga ba mutum sai in ɗaga in ce ga abin da yake faruwa. To cikin ikon Allah, ina da ƙanina wanda shi bai tuwo ba a Fatakwal ɗin, sai na kira shi. Kira huɗu bai ɗaga waya ba, ina bacci. To sai da ya tashi sai ya ga kiran waya, sai ya kira ni.
Da ya kira ni, sai ga mutum biyu, ɗaya ya zo yana fitsari ma a baya na, har tartsatsin fitsari na taɓa ni. Amma ikon Allah, Allah ya ɓoye ni ba a ganni ba, kuma fili ne wanda na faɗi jini ɗauken da kaga gurin nan haka yake a gefen titi. Sai da na gwana ya yi fitsari ya sa wandonsa ya tafi, sai na bi bayansa, sai ya katsa waya, sai ya kira ni. Na ga kiran ka sau huɗu a hanya. Nace hanya ba daɗi. Me ya faru? Nace wallahi muna Uromi tun 11 na rana muke fama, kaji kaji, yanzu dai na ga an kashe mutum bakwai a idona, bayan kuma mutum uku da suka kashe mana mutum 10. Shauran mutanen mu fa sun tarwatse, ban san abin da ya ba, amma motar na ga tana hayaki da kuma ana jefa mutane a wuta a motar. Yi salati, ya ce haka ne, yanzu kana? Nace ina Uromi. Baka da lamba kowa? Ya ce eh, sun yi farauta da wani yaro dan Uromi, ya yi farauta Uromi, ya ji labari, bara ya kira ko zai samu lamba wasu. Ya kira shi, dan Wudil ne, sai ya ce ai ina nan gida Wudil, ai gano. Kana gano? Ya ce eh. To ka ji abin da ya faru da yan uwana. Yi salati, ya ce turo min da lambarsa. Ya tura masa da lamba ta, ya kira ni. Kana ina ne yanzu? Ce ni ban san ko ina ba, tuna kan titi, amma titin abin da ya faru bai fas na garin a shi abin ya faru, kaji kaji. Ya ce to, sai ya kira wani a can, shi ma sai tura ma da lamba ta, sai ya kira ni. Yanzu ya aka yi? Nace kaji kaji. To kar ka tashi, ka zauna a gurin. To tun 11 na rana ake ta fama, ƙarfe 2, ƙarfe 3, har Allah ya sa lamba wayata ta kai ga ciyaman ɗin gwarin. Sai ya kira DPO, sai ya ce masa ga abin da yake faruwa, yan uwanmu fa Hausawa musulmi, abin da yaran ƙasar nan suka yi musu. Ce eh, a to ai an kawo mana mutum uku, sun ce mana yan kinafin ne da bindigu, amma ba su ce mana da sauran wasu ba, ai da an kai musu ɗauki. Ya ce to ka ji abin da yake faruwa. Ya ce to da yake aiki ne na police, sun rarraba jama'a guri aiki duty kafin a haɗu, tuna wannan guri na fitina ne, jami'an tsaro kaɗan ba za su iya tunkara gurin nan ba. To ana cikin haka sai kira ni, sai aka ce ai ga wani ma an kawo shi asibiti, amma yaron motar Dangote ne. Shi kanin nawa ya kira ni, ya ce kaji kaji, amma yanzu ina asibiti. Ya ce to Allah sawa'i. To ana cikin haka, tun wani lokaci ban samu ɗauki na 'yan sanda ba har ƙarfe 7:30 na yamma.
Kana wannan wurin a kwance?
Wallahi ina wannan gurin. Kafata saboda na kwanta kanta wannan har yanzu kaga ba daidai take da wannan ba, sai da ta kumbura dam. Kaga yalla bai, na kai sati 4 kafin samu sauƙi a wannan kafa, saboda ina kanta kwance, ko juyi ban samu damar yi ba. Sai da lokacin magariba ta gabato, sai na ji kira. Na duba na duba, ban ga kowa ba, wasu suna gabana can. Sai na ɗaga waya na rage muryata kada su fuskanci me nake yi. Sai na ce, sai na ansa, aka ce kai ne wannan abin da ya faru da kai mafarautan da? Na ce eh. Ce to ni ne police, turo ma aka yi mu tafi da kai, kana ina? Na ce to ni dai ina kan titin abin da ya faru, amma ban san ko ina ba a gari, tunda baƙo ne ni akan hanya muke. Yace gurin da motar ta faru, yace in kuka zo gurin motar to ka biyo inda motar ta sa kai, tunda kaina bai juye ba, mun ina arewa da wajen, tunda mun baro motar daga kudu mun fito kudu ne muna yin arewa. Yace to suka zo suna jiniya, ya sake kira na, yace ka ji jiniya? Na ji jiniya. Ce ka taso. In ce ranka daɗe, ba zan taso ba, domin gun da nake duk ga jama'a kusa da ni, kaga ba zan taso gaskiya ni ma su ƙara sani ba, tunda Allah ya ɓoye ni a nan. Yace haka ne. Suka sake yo gaba, ba mu ganka ba. Sai suka harba bindiga sama. To jin bindiga da suka harba na kusa da ni, mutane suka riƙa bin layuka, suna shiga gida suna rufe ƙofa. Sai na ga garin gurin layin ya fara sarari. Kana jin mu, ka ji harbin bindiga? Nace na ji harbin bindiga. To ka fito. Nace mu ne muke harba bindiga sama. Nace ranka daɗe, ba fa zan tashi ba, ku yo gaba. Kana yana ce akwai wani dogon bene ane masa filisa, akwai gora da ake hawa. Yace mun gano shi. Nace to in kuka zo santa sa gefen titi gunda za ku kare ku, ina na a gefen titi. Sai ga sun zo mota bakwai da Sharon da Shilas, mota bakwai ce ne. Sai na sake ganin mutum biyu sun zarta ni, he kira ni. Kaga mu? Nace eh, na ga mota biyu. Nace to ka taso. Ina yunkura ina tashi a gun, sai na faɗi. Ba mu ganka ba. Nace wallahi kaga yan na faɗi. Na sake yunkura sai na faɗi. Wani police ɗin wanda suka wuce gaban mota biyun sai ce a ko shine wancan wannan kuke waya ina faɗuwa? Sai nace ni ne. Sai suka zo da gudu su huɗu, wasu kama hannaye na, wasu kafaɗa, wasu kafa, suka sani a mota. Gurin da kasan kayanka akuya jini ina gudu. Suka kai ni asibiti, suka samu dabto ɗin suka kira shi a waya, sai yaran asibitin dabtan suka kira shi ya zo kai masa magani, treatment wannan ga abin da ya faru. Sai dabtan sai ya ce shi ya za su kawo masa ɓaraho, saboda yan garin sun yayata mu ɓarayi ne, ya za su kawo masa ɓaraho ya masa magani? Ce a ko ɓaraho ne yana hannuna, in ji police ɗin, ka san ni kuma na san ka, kai masa magani, ba abin da ya shafe ka. Tun a lokacin da ƙarfe 7 na magariba Wallahi bai duba ni ba daftan nan shi ma sai 11 na dare. Wannan ɗinki duk saran nan da aka sare ni sai da ya jijjiga ya zare gatarin, dan sai da gatarin ya zo hammata na nan.
Duk wannan zaman akwai gatarin a jikinka?
Wallahi. Eh.
Wannan zaman tun 11 safe har 11 na dare.
Eh, a wannan lokacin. Yawwa, to da na jijjiga na cire.
Da wannan gatarin.
A'a, wannan ni na cire shi na yar a wannan lokacin, domin da shi na gudo da shi aka faɗa ta. To zurfin da na taɓa ga ruwan gatarin haka sai da na ji shi ta nan kafa ta hammata ta. Na cire na yar lokacin ina kwancan a gurin. To shikenan bai mun wani ɗinki ba, wallahi ko allura bai mun ba ta kahe dafi, saboda su ma kabilanci wallahi haka ya kama mun ɗinke mun wannan hannun. Na haɗa gumi ka hirɓa gadon asibitin nan, sai dai ya ga na harba kafa ina wai ina salati ce sori tsakanina da shi kenan. Muka kwana da wannan yaron da aka kawo shi ma 'yan sanda suka gan shi suka ɗauko sun sa maruta yaron mota Dangote. Da suka ji 'yan sanda suka fita da gudu suka ɗauko su kawo shi asibitin. To shine aka haɗa mu kwana 2 direban Dangoten 'yan sanda suka zo neman bayani gurinsa abin da ya faru yi masa bayani, ya suka tafi da shi Bini, shalkwata ta Bini. Suka tafi da shi direban Dangoten suka bar mu asibiti. Sai na ce to na kira shi na ce oga, ya ce na tun da ka tafi fa ba turanci muke ji ba, gurin nan ba wani ya zo duba mu ba mai jiyan mu, ba su ba mu magani ba fa tun da ka tafi mun kwan mun wuni kuma ba mu ci abinci ba. Sai kira 'yan sandan suka ce ga abin da yake faruwa, ce to tunda sun yi magana da gwamnatin Iddan, gwamna ya ce a kai su babban asibiti. Shine aka ɗauke mu aka kai mu wani babban asibiti janara tare da wannan yaron. Kwanan mu biyu a nan. Na ce to nan ma ba ma samun kulawa, duk wanda ya zo mutanen nan kawai su riƙa ce mana kinafin. Na ce to kafa mutanen da su zo su kashe mu. Na sake kiransa shi ma sai ya sake kiran DPO, DPO sai ya sake kawo mota ya ce a kai mu can Bini. Aka haɗa mu da direban Dangoten suka yi mana tambayoyi polisawan abin da ya faru, shi ma abin da ya ba da magana direban Dangoten haka na bayar. Suka jajanta mana, suka da wanda suka yi sa'a kama mutum 21 a wannan lokacin jami'an tsaron. Suka haɗo mu da su zuwa Abuja. Muka zo Abuja muka sake ba da statement ɗin magana kamar da muka bara can, tun akwai kwamfuta gaban duk wanda muka yi magana ina duba da bayaninmu ina karanta kuma yana sake rubutawa, da kuma kamar da muke tare da ku ana ɗaukar bayananmu da muka ba da bayani wancan farko kamar da nake baku haka muke ba da bayani tiryan tiryan. Suka jajanta mana, suka ce to magariba ta yi yawa kuke jin jikinku? Na ce gaskiya hannu na yayi nauyi. Suka yi mu asibitin 'yan sanda a nan Abuja, muka je aka duba mu aka ba mu magani, muka dawo nan shalkwata police CAD ta ƙasa. Da gari ya waye la'asar ta yi, suka ce to za mu sallame ku tunda ba ku da lafiya wayannan duk bayanan da muke so mu bayar kun ba mu, amma ana ci gaba da bincike ga lamba waya kuma ɗauka, in aka gama kama masu laifin nan abin da aka kawo mana daga can to za mu kira ku lokacin da za a shiga kotu, alƙali yanke musu hukuncin abin da suka yi daidai da aikin da suka yi, za mu kira ku. Na ce to suka sawo suka tare mana mai tasi ya kawo mu diye-diye, daga ya kawo mu Zuba, daga Zuba kuma shine muka to kwana 4 zuwa na 5 sai shi wannan police ɗin ya sake kira na, ban san dai sunansa na gaskiya ba amma ana ce mai Giwa. Sai ya kira ni ya jiki, nace da sauƙi, ya direban yaron direba nace shi ma mun yi waya jikinsa da sauƙi, ce to Allah sauƙi. Kwana 2 sai sake kira na ya ce maganar bindigunku kuna da takardu ne? Nace eh muna da takardu, ai mutanen da muke tafiya haka muna da takardunmu da ID card ɗinmu da komai, hukuma ta san da zaman ku a ƙasa. Nace ƙwarai kuwa local government ta san da zaman mu kuma sai mun yanki takarda an za mu tafi. Yace to ya za mu samu takardunku na bindigu? Nace to ai kayan mu ka gani ranka ya daɗe gaba ɗaya sun ƙone, na moro sun ɗebe mana, ni ma rigar jikina ma bani akai ta jiƙe da jini, na kwaɓe an bani wata. To photocopy nace ai takardar bindiga ba magana photocopy tunda duk shekara ne muke yi, tana ƙarewa dama duk shekara za mu tafi za mu je gun sarkin baka za a yi mana. Da kaga police station muke zuwa, amma da aka samu sarakan baka to an ba su resil, su suke mana takardu na bindiga. Kuma za mu tafi za mu hedan musu ga gurin za mu je su yi mana addu'a mu tafi. Nace saboda haka sai dai in shekara ta zo mu canza takarda, ai dakar kuma ba karewa yake ba. Yace to na gode sai ka ji ni. To tun daga wannan bai sake kira na ba har yanzu shi ma. To kuma gwamnatinmu ina can sun zazo sun yi mana taimako, sanatocinmu da shauran 'yan majalisu, shauran masu faɗa a ji a siyasance sun zo sun jajanta mana, sun ba da taimako na abinci. To ina can Iddan na dawo na samu labarin lalle gwamnan Idda ya zo da gwamnan Kano sun zo nan har dagacin Sun jajanta mana, sun ba mu haƙuri, kuma shi gwamnan Iddo ya ce zai biya diya da bakinsa, ice zai biya diyar rai na kuma ake biya na shari'ar musulunci. Duk abin da musulunci taƙida na diya zai biya. Aka kuma gaya masa, aka ce ya ɗauki alƙawarin lalle zai biya, kuma mun samu lalle daga wanda jami'an wanda suka taya aka bishe gawar 'yan uwan mu a can, sun samu labarin hakan, su ma kuma suna da bidiyon da gwamnan i wannan bayani da kuma wani iya nan gidan dagacin garinmu. To amma mu gwamnatinmu ta jihar Kano, mai girma Abba, muna kira i duba Allah, i wa Allah shi ike da wuƙa da nama, i taimaka mana ya ƙwato rayuwarmu, domin yaran nan wanda aka karkashe mana matasa, kowa mutum huɗu ne a ciki wani ba su da iyali, wani ba su yi aure ba. Amma mutum goma sha daman 16 aka kashe mana, mutum huɗu, kaga an samu 12, kowane da iyali.
Saura 12.
Akwai mai mace uku, akwai mai mata biyu biyu, akwai mai iyali 15, akwai mai 13, akwai mai bakwai, kuma zuwa biyar, abin da ya sawwaka. To abin da aka bamu fa gaskiya fi sibilillahi, taimakon nan da aka yi ya ƙare. Ga mu yanzu kuma da marayu a zaune, wayannan iyalan mamatan ne wayannan daga ciki wanne abin ya shafa. Dan tallafin da aka yi ya ƙare, kuma an san yanayin da ake ciki na tsadar rayuwa. To shi gwamna ya yi alkawarin ya zo da abinci da kuɗi na rage raɗaɗi, ba biyan diya ba ne. Ya yi alkawari a idan jama'a sama da mutum 1000 ba za su lissafu ba, domin wasu motocin tun da kan ko asibitin nan wallahi motoci ne a zube, har nan filin makaranta cike yake, ba gunda za ka faka da mashin zuwan da aka yi. Allah ne san iya ɗan adam da yi. To kaga a matsayinsa na gwamna mai faɗa da cikawa, bai kamata ina babba ko ya ba da abun nan to ibibiya mu a matsayinsa na lamba ɗaya a jihar Kano, matsayin gwamna, tallafinsa bai zo hannun kowa ba.
Ina da tambaya.
Na'am.
Lokacin da gwamna ya zo, ka ce ya ce an zo da abinci da kuɗi.
Na'am. Eh.
Wannan wanda ya kawo ba a bayar ba?
Ba a bayar ba a nan ɗin.
Kenan daga gwamnatin jihar Kano babu abin da aka samu.
Suka koma. Ba abin da aka samu ko ɗaya.
Babu abin da kuka samu daga gwamnatin jihar Kano.
Ko ɗaya. Babu wallahi. Domin mun samu dagacin mu mun gaya masa, ya je ya samu hakimi ya gaya masa, hakimi ya jagorance gun mai martaba Sarkin Rano, ya rubuta takarda, ya karanta, ya gani, ya ce anya Torankawa abin nan gaske ne ba a bayar ba? Yace ba a bayar ba. Yace ba na samun ka da magana biyu. Ya kuma kira mataimakin gwamna, yace lalle gwamna ya alƙawari amma za a ba da abin nan a saurare su.
To, a kawo yanzu a wani hali kuke ciki da sauran iyalanku?
To a cikin iyalai da muke ciki, tsakani ga Allah muna cikin wani hali, domin abincinmu da nake maka bayani duk shekara da muke tafa da kannukan da bindigunmu muke farauta. Yawanci mu mutanen karkara ne, noman da muke yi ba za mu ɗebe mu buge mu tafi da kaman buhu 25, 30, kuma muna sayan shinkafa tsaba a ƙarfi, 'yar ƙarfi, za mu tsaya a nan mu auni shinkafa kaman bako uku. Can da yake gari ne na manja, za mu sai manja fasa a can, za mu sai magi da gishiri, girkin muke wannan, kuma gari na kannuka ne muke musu abinci. To muka samu wannan hali, gashi mun taho da kuɗi da kuɗaɗenmu, kuma mun taho da fassosin manja, wasu ana da kanan masu sari suna tura mana kuɗi, tunda mun taho da fassa 43 ta manja. Abinda muka sai fassan manjan nan kowace 42,000 a kuma gidan mai, kuma mu muke sayan roban mu 5,000 roba ake ɗura mana. Mun sai fassa kitse ta bokitin roba fassa bakwai 25,000 biyar. A daga ciki ma Allah ji kare Isa unguwar sararin ma ce mai Isa mai kare, akwai yaran da yake tafa da su a ƙarƙashinsa mutum huɗu, ina da kuɗi a jakarsa sama da miliyan 3. Shi suka fara kashewa, suka ɗauke wannan a idona, suka ɗauke wannan jakar kuɗi. Kuma wayoyi wannan an siya 200,000, 150,000, 170, ta 120 ita ce guda biyu mai ƙaramin kuɗi. Waya 11 na mutanenmu babu ita, ba labarinta. Kuma ga dukiya ta kuɗi da kuma abubuwa dai da muka siyo da komai da komai. To a taƙaice mun yi asara a motar nan tsakani ga Allah. A taƙaice nake binnan tunda ban binciki kowa mahallinsa ba, amma abin da na gani ni jagoran tafiya a motar nan mun yi asara kamar ta miliyan 35 tsakanina da Allah.
Akwai tambayoyi da mutane suke yi, wadda kuma mu a matsayinmu na 'yan jarida abin da mutane ke tambaya dole za mu tambaye ku.
Na'am. Na'am. Na'am.
Me yasa kuke tashi ku tafi yankuna musamman irin jihar Edo, Kalaba, Port Harcourt, ku ce kun tafi can farauta?
Na'am. Farauta.
Nan akwai daji, akwai kuma abin da ake ganin kamar na namun daji.
Eh, to abin da yake kai mu na farko, Ita farautar nan ba talauci yake kai mu ba, gado muka yi. Duk wanda yake tafiyan nan ga dagacin mu, 'yan asali ne, 'yan gado ne. Na biyu kuma duk na mafarauci yake, duk na nama yake, in dai a Najeriya ne ba ma iyakan da zai je farauta ba, tunda duk ɗaya ne, Najeriya ce. Kuma ka je da ID card ɗinka ka nuna ga inda kake, za mu samu ciyamomin can, ba da ka muke zaune ba, ga da kan da muke, ga takardunmu, ga local government ɗinmu, ga state ɗinmu, za su duba su gani, za su yarda da mu, mu ba ɓata gari ba ne. Kuma a haka ɗin nan muna da takardu, muna da ID card da aka yi na fedara wani lokacin Buhari da aka yi wa kwanta daban-daban a ƙasashe. To muna da su, muka je muka bara abokan aiki na can, za mu nuna musu mu ma ma'aikata ne, su ce to in mun ga gunda ɓata gari suke, yan kidnapping, muna kiransu a waya mu ce guri kaza su zo, za kuma su samu dace su kama wannan barayi. Domin da suna cewa mu kama, muka ce mu ba mu da dama da za mu kama, domin abinci muke nema. Domin muka ce za mu kama, abincin mu ba zai yiwu mu ci shi a garin nan ba, za su afan mana. Amma ku tunan aikin ku ne, za mu kira ku a waya mu gaya muku.
Ko kuma ku kama.
Su kuma su kama su.
A ƙarshe.
Kuma ina kai ka da kai mun wannan bayani, me yake kai mu? Ba wahala ce take kai mu ba. Duk da mafarauci yake, domin har Nijar, Kamaru, Chadi mafarautan mu suna zuwa. Ni ma na taɓa zuwa Kamaru, na haya ta Taraba da kuma kare, kuma da takarduna na jihar Kano, matsayin kuma ɗan Najeriya ne ni, kuma zan nuna, zan samu police station mafi kusa, zan kai kaina kafin in shiga, in ci ga abin da ya kawo ni. Za su duba kuma za a yi na'am lokacin kafin abubuwa ya taɓarɓare, ɓata gari su yawa a daji. Za kuma amsa a banni, kuma in je in samu gidan sarkin baka na garin, shi kuma zai ɗauke mai kai mu daji gunda ruwa yake. Ya san da zamansa, zaman mu baƙinsa ne. To ka ji abin da yake faruwa. Saboda haka in gun da suke ɗan buƙatar nama ne, duk Lahadi za mu riƙa ba su jauji, suna kiransa giras kwata ko gada, akwai daji, za mu riƙa kai a ciyaman ɗin ɗan wani kuɗi kuma na dirin. Za mu samu matasan gari masu zaman banza, za a ce mu ba su 500,000, 400 da doya wacce za su yi fati da nama, su tabbatar suna da baƙi sun ajiye su, baƙinsu ne. Ba ma samun matsala a wannan ƙasa.
Na'am.
Na'am.
To a ƙarshe, kamar yadda nake faɗa maka, mu 'yan jarida dole ne duk wata tambaya da wani zai yi, mu za mu yi.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Kai haƙuri.
Na'am.
An san 'yan jarida, 'yan farauta da kau dabara da maganin ƙarfe da sauransu, wani lokaci har da 'yan dabaru na ɓacewa.
Komai da akwai.
Me ya faru a wannan lokacin har ta kai ga an yi wannan mummunan asara na rayuka?
Alhamdulillah da kai mun wannan tambaya. Da ba zan so in faɗa ba, domin me abu ba faɗa yake ba, sai dai a gani. To amma kowa ya sani, ya san ƙaddara, ya san ƙarar kwana.
Gaskiya ne.
In kwana ya ƙare, ba abin da zai tasiri. Ni da kwanan bai ƙare ba, ai da nace maka na faɗa a fili, Allah ya ɓoye ni, ai ban kawo maka wannan mu'ujiza da wata ɗan madogarin jini ke ba. Allah shi igin da ya haka, ba zan ce wai magani na ne da kwana bai ƙare ba. Allah Na wa sanadi.
An dai nemi sanadi. Kuma Allah ya karɓa.
kuma Allah ya kare da kwana bai ƙare ba zan kai labari. Domin muna da wata laya ta gidanmu, ana ce mata layar zana, da muke haɗawa da naman makwarwa. In dai ka faɗi gaban kai faɗi, in dai ka faɗi ƙasa, to in dai ba kwana ya ƙare ba, in za mu kwanda kai a nan ba mai gani na. A yanzu haka kuma in gaba na faɗi, jingina da mangwaron nan, in mutum 100 za su wuce ni ina ganin su, ba za su gani ba cikin yardar Allah. To daga ciki shi Amadi na Dirba, mai ɗan gidan mai dawan Dirba ne. Domin ni ba zan ce na fi shi shiri ba, ya ma fi ni. Domin sakamakon har layar ɓata yana da ita daban-daban da ba duhu. Ya murza gurin, ya yi, ya ɗebi ƙasa ya yafa, amma da kwanan ya ƙare dukkan abun bai tasiri ba. A gabana shine na biya kashewa. To ni ma kan maganin ƙarfe ba ƙarfen da ba zan iya wasa da shi ba, insha Allahu.
Wannan na Allah ne.
To amma kaga da kaddara sai jini ya zuba, an mun sara biyu bai kama ba, amma na ukun ga abin da ya faru. To in kaga da Allah kawo da kwanan ya ƙare kuma za a iya mutuwa.
Haka ne.
Amma da Allah yi kuma abun ya zo a sala, kuma wannan abu sai ya faru. To kaga alhamdulillah, ina Allah godiya da hakan ta faru, ni da kwana bai ƙare ba, kuma salar wannan abun komai da sala, amma kwana ya ƙare ita ma ba za ta yi tasiri ba.
Muna godiya, Malam Ibrahim.
Na'am.
Da fatan mahukunta da kai kira gare su sun ji kiraye-kirayenka kuma za su yi abin da ya kamata.
Na'am. Na'am. Allah ya sa dan albarka annabi.
Bayan tattaunawarmu da Ibrahim Isa Turankawa, shugaban tawagar waɗanda suka tafi farauta a Port Harcourt, wato jihar Rivers. Mun tattauna ɗaya daga cikin matan waɗanda suka gamu da ajalinsu sakamakon wannan ibtila'i da ya faru. Hajiya, ya sunanki?
Zabura.
Zabura.
Ni ce Zabura Haruna.
Zabura Haruna, matar ɗaya daga cikin waɗanda suka gamu da ajalinsu a hanyar dawowa.
Ya rayuwa ta kasance tun wannan lokacin?
Rayuwa tana nan muna yin ta a cikin ba daɗi, tunda dai mu ba abinci muke da shi ba, sai dai haƙuri sai wanda Allah ya sa ya ba mu.
Hukumomi sun ce za su tallafa muku ko ma an taimaka kamar gamna da sauransu. Ya abin yake ɓangaren ki?
Gaskiya sun kawo mana taimako 'yan jihar Kano, amma kuma daga su ai babu wanda ya kawo mana.
Gwamnan jihar Kano ranar da ya zo ya ce an kawo abinci da kuɗi, an baki wani abu?
A'a.
‘Ya'yanki nawa?
Huɗu.
‘Ya'yanki huɗu. Wa yake lura da ku yanzu?
Al'ummar gari haka dai sauransu, amma babu wani mai lura da mu.
Wane kira zaki ga hukumomi waɗanda za su saurari wannan, su saurara kuma su ga wannan hirar tamu dangane da halin da kuke ciki?
Muna kira da su taimaka mana a cikin halin da muka tsinci kanmu.
Muna godiya ƙwarai sosai. Bayan jin ta bakin Zabura Haruna, matar ɗaya daga cikin waɗanda suka gamu da ajalinsu a jihar Edo. Yanzu ma gani tare da wata baiwar Allah da aka bayyana cewa amarya ce ma, aurensu gaba ɗaya kwana 40 angon nata ya tafiya. Ya sunanki?
Khadija Abdullahi.
To Khadija, ya matsayinki cikin wannan abu? Wace ce ke?
Ni matar shi ce ni, kuma shi ya tafi shi ne nan yake taimaka mana wajen ƙannen shi su takwas ne. Ƙannen shi guda bakwai, shi ne na takwas, kuma shi yake kula da gidan nan da komai da komai, duk abin da ya faru da shi yake yi. Kuma ya kasance yana tafiya auren mu kwana 32 ya tafi.
Kwana 32.
Kuma sai muka ji wannan mummunan labari.
Subhanallah.
Ba daɗi.
Tun bayan wannan al'amari yaya kuka ci gaba da rayuwa?
Yaya muka ci da rayuwa? Sai dai mutan gari ne haka suke taimaka mana. An ba mu tallafi a da, wasu sun zo sun taimaka mana haka dai, to amma yanzu tallafin ya ƙare, sai dai mutan gari, 'yan uwa, al'umma, abokan arzika su suke taimaka mana yanzu.
Wane kira zaki ga hukumomi da sauran waɗanda suke da ruwa da tsaki a harkokin gudanarwa a Najeriya dangane da wannan al'amari?
To mu yanzu muna kira ga al'umma ta kawo mana tallafi, ita ma ta kawo mana ɗauki. Gwamnan Kano ya zo, an ce ya zo da shinkafa da kuɗaɗe zai bayar da tallafi, to kuma mu dai ba a ba mu ba.
Ba a baku ba. To muna godiya ƙwarai sosai. Bayan tattaunawa da Malam Ibrahim Isa Turankawa da iyalan waɗanda wannan ibtila'i ya ritsa da su, mun tattauna da mai gari. Allah taimake ka. Barka da yamma.
An wuni lafiya gida.
Alhamdulillahi.
Allah.
Da farko zan so ka fara da gabatar mana cikakken suna da matsayinka a wannan gari.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Al'ado Torankawa, ƙaramar hukumar mulki ta Bunkure da ke nan jihar Kano.
Na'am. Allah taimake ka, kusan a iya cewa al'ummar yankinka ne wannan ibtila'i ya faru da su. Sun bayyana mana halin da suke ciki da alƙawura da aka yi.
Haka ne.
Tunda sun faɗi yadda aka yi, kai zan so in ji wane ƙoƙari ake yi wurin lura da iyalan waɗanda suka samu kansu a cikin wannan mawuyacin hali.
Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kamar yadda da Allah ya saukar da wani istila'i, wayannan mamata suna cikin wani hali na rashin, musamman na rashin abinci, wanda yake mutane da kuma ɗan taimako da sanatocin Kano ta Kudu da kuma sanatan Kano ta Arewa da sauran 'yan majalisunmu na jihohi da na tarayya suka ba su. Shi yanzu suke zan samu suke ɗan cin abinci da su. Akwai alƙawara wanda shi mai girma gwamna ya zo yi da shi mai girma gwamnan jihar Edo, suka ce sun zo da wani kayan abinci da wasu 'yan kuɗaɗe, wanda yake Allah da iko yake abin dai mun san dai abin da shi mai girma gwamna yake faɗi gaskiya ne, kuma ana tafa da abubuwan da duka ya faɗa gaskiya ne. To amma wannan abincin da aka kawo da shi da kuma kuɗin ba bai zo ba, ba kuma ba da shi ba.
In na fahimce ka, kuɗi da abinci da mai girma gwamna ya ce ya taho da shi wurin ta'aziyya ba a baku ba.
Ba bayar ba, bai zo ba. Ko ya fita da shi an zo da shi to ba bayar ba, sun koma da abinsu.
To ya batun diyya da aka ce za a biya?
Diya dai muna nan muna sa rai, muna kuma zuba ido, kamar shi ne mai girma ya sa tawagarsa, shi gwamna daga ciki har da shi mai martaba Sarkin Rano Da hakimanmu da shi tawagar gwamna sun tura sun je can jihar Edo, sun magana akan diyya da za a bibbiya, a kuma sun cimma yarjejeniyar. To har yanzu sun je mu zuba ido, muna nan kuma muna saurare, muna zuba ido, amma har yanzu saƙo daga gwamnati bai zo wa mutan Torankawa ba, inda duk tallafin da ake wa ni a gabana ake zuwa a bayar ta hannuna. Amma wannan hali da muna sare mana da kira ga shi mai girma gwamna, wannan abubuwa da su ci gaba da taimaka da jajirce a kai, Allah ya tabbatar da wani abubuwa da aka ƙudiri a kai.
To muna godiya ƙwarai sosai.
Alhamdulillah.
Ranka ya daɗe.
Alhamdulillah.
To masu kallo da sauraro, iya abin da ya sauka kenan a wannan shiri na musamman da muka shirya muku dangane da halin da waɗanda aka a ibtila'in 'yan farauta da jama'ar Uromi na jihar Edo ya ritsa da su. Da fatan hukumomin da aka yi kira gare su za su yi abin da ya dace domin ganin an tallafi iyalan waɗanda wannan abu ya shafa. Muhammad Awal Suleiman da na shirya kuma na gabatar nake sallama da ku, ku huta lafiya.